Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wani labari ne na wani gwarzo daga cikin gwaraza, wakilin Aljazira a Gaza, Wa'il Dahduh. Yana cikin watsa labarai kawai aka zo aka sanar da shi da matarsa da 'ya'yansa gaba ɗaya familinsa an halaka su a wani farmaki da ƙasar Isra'ila ta kai. Nan ya zo asibitin ne domin ya ga gawawwakinsu kuma ya shaida cewa lalle su ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan yanzu yana yi wa iyalansa sallah gaba ɗaya da kayan jaridan ma a jikinsa, bai tuɓe ba. Amma me ya faru haka ya faru? Ƙasar Amerika ta kira ƙasar Qatar ta gaya musu cewa a gaya wa Aljazira su daina watsa labarun Gaza. Qatar ta ce ba za ta gaya musu ba, Aljazira su ci gaba da yin aikinsu. Saboda haka ƙasar Isra'ila sai ta nufi wakilin Aljaziran, sai suka kashe iyalan gidansa gaba ɗaya domin su hana Aljazira aiki. Bayan ya yi musu sallah, an je an binne su, ya sake fitowa filin daga ya ce duk abin da ya faru, wallahi wannan shine jihadinmu, sai mun fito mun nuna wa duniya abin da yake faruwa. Dan an kashe mun iyali, mata da 'ya'ya, wallahi ba zai hana mu fito mu faɗa duniya abin da yake faruwa ba. Allahu akbar. Dan uwana, idan mutumin nan za a kashe masa iyalansa gaba ɗaya kuma ya fito ya faɗi gaskiyar abin da yake faruwa, da kai da ni menene amfaninmu idan ba za mu yi amfani da kafar yada zumunta mu nuna duniya irin abin da ake yi wa musulmai a Gaza ba?